Rahmatullah. Sababbin shigowa Pi, ga bidiyo na biyu. Mutane da yawa sun ta cewa ba su ga wajen da za su yi security circle ba, wannan kenan ba sa ganin shi. To, abin da za ku yi shine ka bari idan mining ɗinka ya tsaya nan kenan, idan wannan ya tsaya, yayin da ka zo ka kunna shi, kana kunna shi kafin ka fita za ka ga sun fito maka da wannan layin. Za ka ga sun fito maka da wannan layin, amma a half yake, a half, bai wuce ɗan kaɗan ba, bai ma kai half ba. To, wannan yana nuna suna gaya maka cewa ka yi security kenan, ka yi security circle kenan, kada ka fita. Sai ka zo ka nemi wannan ɗin ko nan ko nan, sai ka yi adding numbers ɗin kamar yadda muka yi bayani a wancan bidiyon. Idan baka kalla ba, ka je ka kalli bidiyo na farko. So yanzu abin da za mu yi shine step na gaba. Step na gaba akan sababbin shigowa. Idan ka zo, dukkanin wasu abubuwa da ake yi suna nan cikin wannan layi uku, menu kenan. Idan ka ji mun ce maka je ka taɓa menu, to ko dai ka ga layi uku ne ko kuma ka ga ɗigo uku haka, sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi yanzu, in kana so ka gane cewa ka gama verifying ɗinka, ka zo wajen profile, ga profile ɗinka nan. In ka taɓa profile, ka zo ƙasa, ka gani ga abubuwan da ake so a ga ka yi verifying duka, za ka ga sun yi marking kamar haka: ga phone number, ga Facebook, ga abin nan email. Kamar yadda na faɗa, idan ka san Facebook ɗinka ba shi da tsaro mai kyau, kada ka yi da Facebook. So ba dole ba ne. So yanzu abin da za mu yi shine za mu zo mu taɓa mainnet, gashi nan mainnet. Ya zama dole ne sai ka yi mainnet ɗin nan, akwai steps ɗin da ake so ka cike, dole ne sai ka cike su. Idan ma baka cike su ba, ko ka yi KYC, za ka samu sun ƙi su approving ɗinka. Sai ka taɓa mainnet. Idan ka taɓa mainnet, zai fito maka kamar haka. Da farko ka fara zuwa ka yi security, ka yi wannan lockup ɗin, ka fara zuwa ka yi shi. Idan ka zo sai ka taɓa kan lockup, zai fito maka kamar haka. Sai ka zo, wannan ya zama ra'ayinka. A nan ana so ka ɗan kulle wani abu daga cikin abin da za ka samu, ta inda za ka cire wanda baka kulle ba ne, kawai percentage ne. Gashi kamar haka, lockup, gashi number one suka sa lockup, sai ga wannan layin da kuke gani, ga 20%, ga 50%, ga 90%, ga 100%. Su ne suke yi. Idan har ka jawo shi ka kawo shi 100%, to yana nufin ko an ka yi KYC ba za ka iya cire ko guda ɗaya ba a cikin Pi ɗin da kake da shi har sai lokacin da ka ɗiba ya kai. Idan kai 25%, za ka cire 75% kenan, abin da zai zamanto a kulle shine 25%. Idan kai 50% haka, idan kai 90% haka. So yanayin ra'ayinka ne guda nawa za ka kulle, amma yana da matuƙar amfani ka kulle ko da 25% ne ko 20 ko 50%. Amfanin kullewan shine mining ɗinka zai ƙara gudu. Yanda kake ganin kai yanzu ƙila ba ka samun guda ɗaya a rana. So amma in ka je ka yi lockup ɗin, za ka ga kana samun ɗaya, ƙila ma fiye da ɗaya a rana. Gashi nan yanzu ku dinga duba wannan rubutun da nake nunawa. Idan kai 50%, ka ga yanayin gudun da zai ƙara 130.90%. Idan kai 25%, ka gani 65.45% zai ƙara gudu. So idan ka zo ka saita adadin, kamar misali ka sa 50%, so nan sai ka zo ka sa lockup duration ɗin nan, sai ka sa adadin kwana nawa zai yi maka bayan ka yi lockup ɗin, bayan ka yi mainnet, ma'ana ka yi KYC kenan, an sauke ma coins ɗinka, kwana nawa zai ƙara, wani lokaci zai ɗauka kafin ka samu wanda ka riga ka kulle ɗin. Yanzu mu ce ka kulle 50%, sai ka ce after 2 week da yin KYC ka ya sauka. So ka ga iya abin da za ka samu ya ƙara gudu da shi shine 13.09. Idan ka mai da shi 6 months, kaga zai koma 65.45%. Idan ka mai da shi 1 year, Ka ga abin da zai ƙara. So ina ba da shawara ka mai da shi one year. Ka mai da shi one year, amma wannan ya zama ra'ayinka. Bayan ka gama, kawai sai ka zo ka danna nan. Ka danna increase commitment ɗin nan, sai ka danna shi. Da ka danna shi, shikenan, ya yi lock up. So sai ka koma baya. Wannan bidiyon mai yiwuwa ya ɗan yi tsayi kaɗan. Sai ka zo ka danna mainnet checklist ɗin nan. Idan ka danna shi, zai fito maka da abubuwa kamar haka. Ka ga number one, ana so wannan ya yi marking, ana so wannan ya yi marking. Duk maybe ka in ka duba za ka ga duka ba su yi ba. So number one, za ka kula da abin da suka ce shine ka je Play Store ka yi downloading Pi Browser. In muku shi a gurguje. Ka yi downloading Pi Browser. A ciki ne za ka ake yin KYC, sannan a ciki ne za ka shiga ka yi duk wasu ma abubuwan da ake a ciki ake yi. Wannan Pi Network shi kawai waje ne na mining. Amman spending ɗin Pi ɗin, turawa ka kai wani guri ka saida, ka yi mai, duka a cikin Pi Browser ake yi. So abu na farko shine za ka fara zuwa ka yi downloading. Gashi nan suka sa "Download Pi Browser app". Ka je Play Store ka rubuta Pi Browser, sai ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi, suka ce abu na biyu, da ka yi downloading ɗin shi, nan zai yi marking. So create a wallet. Za mu nuna, ko ma in ce ni na riga ma na nuna wannan, amma dai zan ƙara yi. Yanda za ka creating wallet a ciki. Bayan ka creating wallet, nan zai yi marking. So confirm your Pi wallet. In kai confirming ɗin shi, duka za mu zo mu yi bayani a gaba insha Allahu yanda za ka yi confirming wallet ɗinka. Za ka yi confirming ya zamanto wannan shine wallet address ɗinka. Da shi ne za ka dinga spending Pi ɗinka. Da shi ne in za a tura maka shi za ka tura, in za ka tura kuma wannan ɗin za ka ba da a turo maka misali. So sai wannan, bayan ka yi lockup, shi ma wannan zai yi marking. Wannan ɓangaren lockup kenan zai yi marking. Sai number five, shi ma ni ma na za ku ga bai yi marking ba, shine submit your KYC application. So ban yi submitting KYC ba. Sai na gaba, shi ma in ka yi zai yi marking. Duka in ka riga ka yi su za su yi marking. So wannan shine abu na gaba da duk wani sabon pioneer zai yi kafin ya zamanto ya zama cikakken pioneer. So ina fatan an fahimta. Bari in bar bidiyon haka kada yayi tsayi.